Tsoro rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta. Mu bi sannu, mu bi sannu, wata ramba, wata ramba, 'yan samari 'yan mata.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanku kuma da sake saduwa da mu kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci. Kamar yadda bai boyo muku ba, kowane ranar Lahadi ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 za ku kasance kuna kallon mu kan Gaskiya TV a nan Ghana. Falillahi alhamdu, kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Mane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda maluma ke farkar da mu kowane lokaci, suna ce muna addu'a takobi ne na mumini. Babu shakka halin rayuwa kana bukatan addu'a, in ka kwan babu ma kana bukatansa. Kan haka, kamar yadda muka saba yi da ku, za mu shiga zauren Allah domin kuwa mu nemi biyan bukatunmu. Na farko muna masu cewa Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. A ganinmu Allah ya rufa mana asiri, muna fata ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu kuma ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Mu ma da ke cikin halin rayuwa, Allah ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Ya Allah, mun roke ka, masu lafiya cikinmu Allah ka kara musu lafiya, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya. Bayan lafiya, abinda za mu ci mu yi sutura kuma Allah ka yaye mana. Allah, mun roke ka, cikin dakunanmu, farfajiyan gidajenmu, unguwanninmu, kasan Ghana baki ɗaya, duk duniya inda ake tashin hankali, Allah ya kawo mana sauƙi cikin lamari. Inda kuma ake zaman lafiya, Allah ya kara mana zaman lafiya. Allah, mun roke ka, mazauna aure Allah ka zaunar da su lafiya, waɗanda ba su da aure Allah ka musu zabi mafi alhairi. Diya na musulmai waɗanda yake sun karkata, Allah ka shiryar da su kan hanya madaidaiciya, waɗanda kuma ke kan hanya Allah ka kara tabbatar da su kan hanya madaidaiciya. Masu juna biyu Allah ka sauke su lafiya, waɗanda ba su da shi su ma suke nema Allah ka yi musu dalili. 'Yan wayenmu sun fita kasan waje neman arziki, ilimi, takardar zama, Allah ka yassare musu. Mu ma da ke gida muna sana'a, Allah ya sa albarka cikin sana'armu. Waɗanda ba su da sana'a kuma Allah ya musu dalilin sana'a wanda za su ci su ma su ciyar da iyalansu. A waye gari a ganinmu Allah ya kara kiyaye mu, muna fata ya kara kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, talauci, ciwo, dukkan kiyayewa Allah ya kiyaye mu kamar yadda ya kiyaye alkur'aninsa mai girma. Daukakiya, daukakiya, abinda baka ji baka gani ba a dora maka ka Allah ka jarabce mu da shi. Allah, mun roke ka, kai ne Allah. Mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah kai muna dalili mu samu gidajen kanmu. Mu ma da ke da na kanmu, Allah kai muna kariya, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daidai wannan lokaci dukkan abin da muka tuna muka roki Allah ka karɓa mana, wanda muka manta ba mu roki ba Allah kafi mu sani, Allah ka tabbatar muna da alheri. Ya Allah, mun roke ka, mu yi tawassuli da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ke kallon mu kowa da niyyar sana alheri, Allah ka biya bukatunmu. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. To, godiya muke da dukkan waɗanda suka taya mu cewa amin amin, Allah ya saka muku da alheri. Ba za mu ba ta lokaci ba, za mu je hutu na takaitaccen lokaci. Mun dawo za mu nuna muku babban bakonmu da kuma maudu'i da za mu tafiyar da shi. Kan haka mu je mu dawo.
Rana ba ta ƙarya, in ji masu iya karin magana, kuma suka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Wannan ta sa uwar tuwon girke-girken Afirka ta bugi ƙirji ta yi kirari da cewa ita rana ce, kuma idan ta fito tafin hannu baya kare ta. Shirin girke-girken Afirka na tashar Gaskiya Plus yana alfaharin shaidawa masu kallon mu da sauraron shirye-shiryen talabijin cewa kama da wane ba ta wane, girke-girken Afirka ya sha bamban da saura, domin kuwa ba koyar da girke-girke kawai yake ba kamar sauran. A wannan shiri na girke-girken Afirka, bayan taɓa lashe da yake zuwa a kowane mako, yana kuma ɗauke da sharhi ta bakin masana da kuma manazarta akan harkokin cima da kiwon lafiyar bil'adama, inda aka gayyato su daga mashahuran kwalejin horar da jami'an kiwon lafiya da tsaftar muhalli. Saura da me, kasance da Gaskiya Plus a duk mako a ranakun da lokutan da aka ambata domin ilmantarwa da faɗakarwa cikin nishaɗi kamar haka.
Shugaban ya amsa min kira, madaniyin mafarin rayuwa. Sai share hawaye na yake hana ni na kuka faruwa.
Aya wadudu, aya wakili, ka kara ban ilama. Saka baitoci ga macancancin da ya yi ikama. Inda ba alkibla tsarkake tsarkinka.
Mai Gaskiya TV Plus, Alhaji na gode da ku.
Wannan kenan, shirin girke-girken Afirka na wannan gida Gaskiya Plus na ɗauke da sharhi Food and Recipe Testing, inda ake gayyato fitattun 'yan wasan fina-finan Hausa wato Kannywood domin su ɗanɗana duk wata cima da uwar tuwon wannan shiri na girke-girken Afirka, Malama Saratu Oje Sanye, tare da abokan aikinta suka bujiro, ga kuma abubuwan da suke cewa.
Allah sarki duniya, duniyar gabar tsoro, kai dai ka ga ɗan adam halinsa ba za ka iya ba.
Alfaharinku ne ku kasance da wannan tasha ta Gaskiya Plus a waɗannan ranaku da aka tsara. A ranar Alhamis ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, wanda ya yi daidai da ƙarfe 9 na dare agogon Nigeria, Nijar da Chadi. A ranar Asabar da misalin ƙarfe 7:30 na safe agogon Ghana, wanda ya yi daidai da ƙarfe 8:30 na safe agogon Nigeria, Nijar da Chadi. Za kuma a sake maimaitawa a ranar Litinin ƙarfe 6 na yamma agogon Ghana, wanda ya daidai da ƙarfe 7 na yamma agogon Nigeria, Nijar da Chadi. Za kuma a sake maimaitawa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 3 na yamma agogon Ghana, wanda ya yi daidai da ƙarfe 4 agogon Nigeria, Nijar da Chadi. Girke-girken Afirka domin ilmantarwa da faɗakarwa cikin nishaɗi. Wani abin sha'awa tattare da wannan shiri na girke-girken Afirka shine yadda Malama Hafsat Idris ke ta ɗawainiya da shirin.
Da ni kuma Hafsat Idris nake cewa mu haɗu a wani lokacin. Bisalam.
Ku kasance a duk mako wato sati domin kashe kwarkwatar idanunku a cikin wannan shiri na girke-girken Afirka wanda Malama Hafsat Idris ke gabatarwa.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda bai ɓoye muku ba, na gayyato babban bako, Sheikh Fatullahi Adam Ishaq Fafana, wanda yake da ne na marigayi Sheikh Adam Ishaq Fafana, kuma limami ne na masallaci daga nan Accra, precisely unguwan Buce. Fatu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka da shigowa cikin gidan gaskiya, mu tabbatar da gaskiya kuma. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. To Sheikh Fatu, yau zance da muke so mu zo da shi saboda mu waye da juna ido shine zance da yake ya danganci bashi. Akwai wa'yansu cikin al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su tsoron bashi, ba su gudun bashi, ba su damu kuma da bashi ba. Akan shiga cikin haka har a waye gari kaga mutum ya mutu da bashi. Wani sa'ilin ba yana so ba ne yakan je lahira da bashi. Wani ma yakan tabbatar cewa ya yadda a gamu kiyama. Shin ire-iren haka a labari a gunku malumma kun tabbatar muna cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in an waye gari in mutum ma ya bar duniya, in Annabi ya zo ya yi sallah na gawa wanda yake mamaci, Annabi yana yawan tambaya Wane kaza, shin akwai wanda ke bin sa bashi ko akwai shi ma wanda yake bi bashi? Saboda a kiyaye haƙƙi. Yau muna ganin abubuwa da dama yana faruwa. Wani ma bai damu da abin da ake bin shi ba, wani kuma bai kula da wannan abin ba har ya koma ga Allah. Wani ma bai koma ga Allah ba, amma gar da gar ya kiya ne kawai, ya yadda ya ci bashin kuma ya yadda cewa ba zai biya ba. Shin wanga tabi'a ne ko na musulmin ƙwarai?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين.
Sallallahu alaihi wasallam.
أما بعد، jama'a masu sauraro, muna muku barka da wannan lokaci mai girma, wannan rana mai girma. Muna gode ma Allah jalla wa'ala, Ubangijin da ya kaddara za mu zo cikin wannan gida a daidai wannan lokaci, mu zo mu zauna mu faɗi mata yassara abin da Allah ya sauwake gare mu na daga zattuttuka na Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran dai zattuttuka da yake yana yiwa kaulul ulama a ce zattuttuka ne na maluma, yana nan dai zattuttuka dai wanda yake masu amfani da za a ci amfanin su. Na gode ma wanda shine dalilin zuwa na a gida yau. Yau shine farkon shigowa na a wannan gida, da kuma maudu'in da yake ya kawo mu dan tattaba a kai. Alhamdulillah, batun maudu'in da muke kai shine bashi. Shi bashi da muke gani ga Allah bai so bawansa ya zo ya sadu da shi ranar tashin alkiyama yana mai bashi, ana binsa bashi. Allah bai so haka ba. Saboda haka Allah ya yi horo da duk wanda bashi ke kansa ya yi ƙoƙari ya yi iya gwargwado ya biya bashinsa da ke kansa. Imma ma har zai mutu ma inda wasu bashi ya nuna ma 'ya'yan cikinsa, wane na bi na kaza, wane na bi na kaza, wane na bi na kaza. Allah bai kaddara min dalili ba, amma bayana in Allah ya muku wadata ya huwace muku wannan bashin nan, ku ɗauke shi a kaina ku biya min. Akwai masu wasilci da 'ya'yansu kan haka, domin lalura ya zo, uba ko uwa halin da aka kai na rayuwa babu kashi, kuma an ji an karɓi bashin domin a kyautata wani rayuwan, saboda zai yi rayuwa ya yi ƙarfi, kunci ya shigo ciki, dole sai da neman taimakawa. Imma mai shi ya samu taimakon ko a ce a'a, mu ba za mu baka ba, sai dai mu ranta maka. To kaga ya zama lalura a gun mai shi, dole ya nemi yadda zai kubtar da rayuwansa. Kila daga baya Allah ya wadata shi ya biya wannan hakkoki da yake yana kansa. To wannan bashi da muke ji, bashi dai sunayensa sun yawa, ɗaya biyu haka ko mu ce uku misali, amma duka ma'anansu abu ɗaya ne suke nufi, suke fuskanta. Idan an ce alƙardu, kardu ana nufi da bashi ne. Menene qard? Abin da kai baka da shi ka zo kake nema a baka, ka taimaka ma kanka, daga baya ka dawo da shi, ana ce mai kard, bashi kenan. Sai samun lura za mu gan ko cikin Suratul Bakara akwai inda Allah ke zance da bayinsa. Shi Allah da kansa ya zo yake bukatan bayinsa su ranta masa abu ko wasu abubuwa. Amma kan yaya za a ce Allah zai ce a bashi rance ko a ranta masa da wani abu, alhalin Allah shi ba mutum ba ne? Allah baya buƙata, baya ci, baya sha, wadataccen sarki ne, ya wadata da kansa ba sai da wani ba. To amma kuwa sai ya fada a cikin littafinsa mai girma yana cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasana fayudaifuhu lahu.
Har zuwa ƙarshen aya. Allah cewa wane ne daga cikin al'umma nawa bayina da na sanya a doron kasa zai bani rance? Nan an fidda arna domin su dama ba su tabbata kan addinin Musulunci ba, amma nan sai ya kunshi musulmai mu'minai waɗanda yake da su ne Allah ke magana a cikin bayinsa. A cikin wa'annan musulmai mu'minan nan Allah ce wane ne zai bani rance? Ka gani maganan da kalman da Allah ya yi su anan, man zallazi yuqridullaha, wane ne daga cikin ku zai ba Allah rance qardan hasanan, rance mai kyau, rance mai kyau. Idan ya bada wannan rance, ranar da za a saka a biya shi wannan rancen a dawo masa da abinsa, sa a masa kari. Fayudaifu lahu adafan. Sai sa shi rancen Allah in ka bashi, in zai dawo ma da shi, shi kyautata ma sai kara maka. Amma rancen ni da kai, in ka bani 1000, in zan mayo ma ya kamata ya zo 1000, kar ya zo da kari. Amma kaga shi Allah da yake gwani sarki ne, shi kuma ne buwayayye mai baiwa ta yadda ya ga dama, da ka bashi daya da zai baka sai baka biyu, ko ya baka sama ma da biyu. Amma shi Allah ce rance mai kyau. Wani irin rance kenan Allah ke so mai kyau? Shine a cikinsu kana kyautata rayuwa, kaga wanin ga bai da shi, ina wahala, sai ka debo ka bashi, ka bashi ne saboda Allah. Wani yana jin yunwa, ka bashi ya ci, ka bashi saboda Allah. Yana kishin ruwa, ka bashi ya sha, ka bashi saboda Allah. Ya shiga cikin wani hali, ka lura ka gane wanin ga yana bukatan kuɗi ne ya fita cikin wanga yanayi, yana zaune gida ba da sanin shi ba, ka girshe shi, wani kashi nan na kawo maka, ka rufa asiri da shi. To ka ga duka kana tsammanin shi ka ba, ba shi ka ba ba, Allah ka ba. Kardan hasana kenan, rance mai kyau kenan ka ba Allah. Domin mutum za ka ba, idan ka ba shi, Allah sai ya ce shi ka ba. Akwai wani hadisi da ya zo, hadisul qudsi ne, Allah na cewa kaman babawansa, wani rana na zo wurinka, na zo neman taimako ka bani, ka hana mini. Ina jin yunwa, na ce ka bani abinci, ka kiya. Ina kishin ruwa, ka bani, ka kiya. Sai ba wata tambaya, ah Allah, kai baka bukata, baka ci, baka sha, ba waɗanga duka. Ya ce haka nan ne, bawa na ya zo wurinka, da ya zo da kuka yana nema ka bashi ya ci, sai ka hana mai. Hana shin da ka yin nan ba shi ka hana ba, ni Allah ka hana ma. Guda kuma ya zo yana kishin ruwa, ya ce ba ni ruwan sha, ka hana shi ruwan sha, ba shi ka hana ma ba, ni Allah ka hana ma ruwan sha. Allah ya kwatanta, ya kwatanta, ya kwatanta, ya ce to shi sa idan mai bukata ya zo ma yana bukata a wannan lokaci da yake bukata, halin da yake da shi yake ciki, in ka ba shi Allah ka ba. Ka gane ko? Man satara ala muslim, wanda ya rufe asirin dan wansa musulmi, satarahu Allah fi duniya wal akhirah. Shine rancen nan da zaka ba Allah sai ya mayar maka fiya ga yanda kake zato. Muna so a fahimci ma'anan rance ne, sai sa muke kan wannan nukta. Sai sa ka nan Allah ya kira rance qardun, ya ce qardun, man zallazi yuqridullaha qardan hasana. Wa zai ba da rance, rance mai kyau? Ka wanga lugga na Alkur'ani ne, amma Larabawa na istimalin shi. Sa'an nan akwai inda Allah ya kira rance kuma dainu. Dainu, an ce dainu abu ne da yake ya fi karfinka, ya buwaye ka, sai kana neman ya za ka yi ka samu, alhalin baka da shi. Shi ka kama a'a, bari je iske malam wani ko iske alhaji wani. Alhaji wani, eh, ina neman ka ranta min wani abu, ranta min lokaci kaza haka, na dawo maka da wannan rance. Shi ma ana ce mai dainu. Allah ya yi istimali da shi a cikin Suratul Bakara da ya yi istimali da wannan kalma. To amma sababin saukan wanga aya, ya yi wallazina amanu iza tadayantum bidaini, har zuwa, yana da sawo. Na jin shi ne aya mai sawo a cikin Alkur'ani.
That is 281 zuwa 2.
Na'am.
281 zuwa 282.
Daga 281 zuwa To shine aya mai tsawo da Allah ya tsawaita zance a kai.
zuwa 2.
Amma wannan aya ya zo ne birbishin bashi. To kagan yaya aka zo har Allah ya ce bashin nan in za a yi shaida ka'ida. Kagan lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da Allah ya halicce shi, ya kai wani lokaci yana cikin rayuwa, sai Allah ya yi kwaranye masa zuriyansa da za su zo duniya, ma'ana a cikin sasunsa, sai ya gwada masa. Ya aka ce kwaranyewa, abu ke rufe baka san me ke wurin ba, sai aka cire abin da ke rufen nan don ka ga me ke wurin. Shine kwaranyewa, shine hijabi, shine shamaki. Abu ya tare abu ba a ganin me kenan. To da Allah ya ja mai wa'annan shamaki, ya kwaranye masa zuriyan da za su zo bayansa, a ciki sai ya ga daya, sai ya shekarun shi ya yi kadan, an ba shi shekaru 60. Shi ce, ya Ubangiji, cikin jikokin ga ko yaya nan ganawa da ka kwaranye min, na ga daya shekarun shi ya yi karanci, ka ba shi shekaru 60. Shi ce, eh, a cikin 'ya'yanka ne da jikokinka shi na ba wannan 60. Shi ce, a Allah ya yi kadan, kara mai. Sai Allah ya ce, a'a, ni 60 na bashi. Sai Annabi Adam ya masa, Allah ya ce, a'a, na tun kaddara mai shekara 60 ni na bashi. Wannan lokaci kuma Annabi Adam shi Allah ya mai yawancin rai, ya bashi shekara 1000, 1000 years Allah ya ba Annabi Adam alayhi salatu wassalam. To a takaice dai Annabi Adam sai ya masa, sai Allah ya ce cikin jikokinka ko yayanka wangan da ya karancin shekaru ana ce masa da suna Dawuda, shi ke da wanga shekaru 60. Shi ce, to Allah, idan ba za ka kara mai ba, diba cikin nawa shekaru 40 ka kara masa ya samu shekaru 100. Sai Allah ya fita cikin shekarun Annabi Adam 40, sai ya kara ma Dawuda, sai Dawuda ya samu shekaru 100. Sai mala'iku suka zamo shaida tsakanin Allah da Annabi Adam. Ana nan yini ba yini, yini ba yini, lokacin Annabi Adam ya kai ya bar duniya, domin tun da yana da shekaru 1000 aka cire 40 zai saura 960, 960 years. Sai sa'an da shekarun ya kare, kusan ya kare, Allah ya ko da mala'ika a zo a karbo ransa. Sai ya ce, a'a Allah, ba haka aka yi ba Allah, a'a, lokaci bai kai ba. Sai Allah ce, a Adamu, lokacin ka ya kai. Sai ce, a sauran 40. Annabi Adam ya ce ma Allah sauran 40. Sai ce, a Allah ce, a Annabi Adamu ya kai. Sai ce, ba kai ka ce a debe 40 cikin shekarunka a ba cikin ‘ya'yanka da jikokinka wanda za su zo ba a bayanka, shekarunsa ya karanci, a kara ya zamo 100? Adamu ya ce, Allah, ni ban san wannan ba, ba yi haka, ni dai wannan ba yi haka da ni ba, ni ban ce a cire cikin nawa a bashi ba. Allah ce, to ga mala'iku wanda suka zamo shaida tsakanin. Ya ce, a'a Allah, ya mala'iku za su zamo shaidan mutum wanda dama tun kamin ka yi mu ma su ba su so mu ba, sun ce ma ba su son ka yi mu, ba su son mu, sai wanda bai son ka zo zama shaidan ka? Sai Allah ya ƙyale Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai kara masa shekaru 40. Tun daga nan sai Allah ya kulle kofa, ya ce to ko me za a yi a tabbatar da shaida akan wannan abin, saboda wata rana aya waye gari a ce ba haka ba ne, ko wanda ya zo ya karbi abin ya ce shi ma bai ma kaga shi Annabi Adam ya gudana tsakaninsa da Allah. Dalilin saukan wannan aya ana ci asbabun nuzul, wanga zance da tarihin da muka ba yana a ciki. Akwai ko lakin da ya zo da dama asbabun nuzul, amma wannan ana aiki da shi kuma ana karfafa shi cewa shi ne sababin saukan wannan aya. Idan za a ba mutum bashi, to ya kamata a samu shaidu akan bashin nan. Don wani abu da za a yi zamo na alkawali ne, to ya kamata yana rubuce, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya kawo aya a cikin Suratul Bakara, shine wanda malamina Alhaji Papa Angola ya nuna mana matashin ayan, ya kira mana namban aya daga 281 ko zuwa 2.
zuwa
Allah ya zance da mu ba da bismillahir rahmanir rahim, yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bid-dayn ila ajalin musamma faktubuhu wal yaktub Bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibu an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub waliyumlil allazi alayhi alhaqqu walyattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'an fa in kana allazi alayhi haqqun safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ahaduhuma fatuzakkiru ihdahuma ukhra wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u. Yana da sawo dai ƙarshen aya, amma alal akalla inda muka kai ga shine abin da yake muna buƙata matuka a cikin zantuttukan namu. To wannan shine ayan da Allah ya tabbatar da idan har za a shiga cikin bashi, abu ne za a karɓi zuwa wani lokaci, to a zauna a yi yarjejeniya, a yi takarda a haji saboda wata rana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ce ya ku mu'minai, nan ga mu'minai da Allah ke magana ba ya fidda musulmai ciki ba ne, ya yi zance ne da sunan mu'minai, amma yana nufi da dukkanin wani musulmi da ya yarda da Allah da manzon Allah. Domin akwai mu'mini musulmi, akwai musulmi wanda yake ba mumini ba, domin dukkan mumini musulmi ne, ba dukkan musulmi kuma ba ne mumini, domin ba a hawa imani shaida musulunci, daga musulunci za a zo makamin imani. To amma da mu'minin da musulmin duka Allah ya kira mu, tunda mu duka mutane ne, sai Allah ya kira ya ce to idan za mu ba da rance, za ta dayantun bidaini, idan za ku ba da rance zuwa wani lokaci, shine ila ajalin musamman. Kila na zo na ce wata ɗaya ko wata biyu ko wata uku ko sati ko nan da awa ɗaya ko nan ga da sa'a ɗaya ko minti 30 zan iya dawo ma da shi. Wannan duka lokatayya ne, sai sa zuwa lokacin da yake za a iya dawowa da bashi.
Yarjejeniya.
Yarjejeniya kenan. Za ta dayantu, idan za ku yi haka zuwa wani lokaci, faktubuhu. Allah ya hore mu nan command ne, ana ce mai fi'ilul amri.
Ko da wane ne.
Eh, fi'il, ko ubanka ne, in dai ba za ka ba shi kyauta na baba na baka wannan hadaya ne na baka, amma har dai ubanka ne ce ina bukatan rance, ka ranta mini zuwa lokaci kaza zan baka, sai a dawo kan zancen Allah. Ta mun ba batun wai ubana ne ko malamina ne ko shekhina ne ko wani jagora na ne, a'a, tun da yanda Allah ya haje kenan. Domin wannan makami makami ne na mu'minai masu tsoron Allah, su Allah ya hori da in za su yi haka a rubuta.
Kuma bai kamata in na nemi a rubuta, saboda yadda Allah ya yi horon nan, shi wanda zan ce a rubutan domin ya zo nema, kar ya ga laifina wai don ni na ce a rubuta, ba ni na ce ba.
A babu zarge, babu wani ganin laifi, don me?
Magana Allah
Abinda Allah ya yi horo kenan. In Allah ya yi zance har ka yarda da Allah, bi ake yi. Bai da wani za ka ga laifin wani, shi bai da wani laifi. Shi yanda Allah ya ce a yi, shi ya ce ka yi, ya taimake ka ma don ka fita kan hanyar Allah. Shi sa wannan wurin nan faktubuhu, Allah ya ce ku rubuta.
Ko da matanka.
Ko wane ne.
Ko da mijinka.
Ta an ce ubanka ma, ai magana ya kare.
Eh, muna magana ne saboda masu sauraren mu ko masu kallon mu.
Na'am.
Ko da ubanka.
Na'am.
Ko da matanka.
Na'am.
Ko da uwarka.
Na'am.
Ko da abokinka.
Na'am.
Ko waɗanda yake kuna ciniki da su.
Na'am.
Ko wane ne dai, a ƙarshe dai a rubuta.
Na'am. A rubuta.
Fa bas.
Haka Allah ya ce. Don mun doki uba muka yi magana saboda uba na da ƙarfi, wanda dalilinsa ka samu kanka duniya. To ko shi ɗin ma ya ce a bashi rance, sai ce to a yi yarjejeniya a zana. To shi an yarjejeniya kansa an zana, wane ne kuma zai zo neman alfarma kan rance a ce ba za a zana ba?
Ya kamata mu buɗe magana.
Dole a mai da hankali a yi yanda Allah ya ce. Ya ce wali yaktub, a zana wannan abin nan, bainakum, a tsakaninku. Ni na zo neman rance wurin Alhaji Papa Angola, shi Alhaji Papa zai ban rance, to ya kamata ya samo shaida.
Malam wani, zo ka zauna, wani ya zo yana neman alfarma zan bashi, amma yana son kai ka zo ka zamo shaida.
Ku ko kai?
Eh, ai misali, ai mutane biyu ne.
Aha, ta
An san biyu ne, maza biyu.
Bangaren ga.
Sai su za su zo su yi shaida don ba mu kai wannan mahalli ba ne, sai sa muke ba da ishara da in ka zo, to dole a samu shaida da zai zo saya ya zamo shaida tsakaninka da wanda zai baka wannan rancen nan. To shi Allah ya ce a yi haka a tsakaninku bil adli. Ka gani ko? Allah a yi shi da gaskiya.
Adalci.
Adalci shi ne gaskiya. Kaga mutum da gaskiya duka, to adili ne. Da kaga mutum da rashin gaskiya, ba adili ba ne. Adalcinsa zai wuya. Amma dai akwai alaman gaskiya tare da mutum, har ana masa shaidan gaskiya, to adili ne. Don adili shi ke gaskiya, mai gaskiya kuma shi ke adalci. Kagan wannan sifa ya dace. To sai Allah ya ce a yi shi da adalci. Wala ya'ba katibu. Yanzu ni zai yi Alhaji Papa bai yi boko ba, ko kuwa ba Arabiya. Ni ma da zo neman rance ban yi boko ba, ba Arabiya kila, ko kuwa na yi Arabiya babu boko. Sai akwai na ukunmu, na ukunmu na zaune. Shi Allah ya hore masa yana iya rubutu, ya waye, imma boko ko Arabiya bin duka ya waye. Shi in an nemi, in ji Allah, in an nemi ya rubuta, kar ya ki, ya rubuta. Umurni ne na Allah. Kada ya ce don ai aboki na zo neman rancen ga, to in na zana wata rana ko ya an kai wurin biya ya kenan? So shi bar dai mu lallashe shi ya bamu ko da ba da zane ba. Allah wa kara haka. Kai nan da kake da sani a cikin sunan, kakka ki umurnin Allah nan, ka saya ka rubuta, ka tabbatar a tsakaninsu ka rubuta musu. Sannan wanda za su yi shaida su yi shaida. Shi yasa kai mai rubutu, kar ka ki rubutu sam. Wannan umurni ne na Allah.
Kuma kakka yi son kai.
Ai an ce ka rubuta bil adli, da adalci. In kai rashin adalci yana jiran ka gobe kiyama. Za ka je ka tarar. Sai sa abin da Allah ya faɗa a kanka ne ka rubuta, ka kai kaman ba za ka yi ba. Kama allamahullahu, kaman yadda Allah ya sanar da kai. Shine mai Allah ya yi magana cewa bashi kar a karbe shi sagaga. Kamin a karbe shi, a rubuta kuma a nemo shaidu a kai. Sai sa kai da kake masani a wannan lokacin, kai wajibinka, mas'uliyanka ne, don kai kafi wanda za a karbi rance wurin shi, kafi shi sanin addini. Wanda ya zo karba, kafi shi sanin addini. To she kai ka saya ka isar da manzancin Allah da manzan Allah Tsakaninsu.
tsakaninku.
Ka tabbata ka yi shi daidai, daidai, daidai. Wanda ya zo bai cutu ba, wanda kuma ke bayarwa ba a cutar da shi ba. Ka sanya adalci. Bai cewa na baye wata ɗaya, sai ka rubuta cikin wata ɗaya da sati 2 ko wata 2, ko alhalin don ka san shin nan wanda ke ba da rancen bai da ilimi, babu karatu gare shi. Shi sa shi ka je ka sa abin da ba yi alkawalin shi ba. Ai dai rubutu ne, rubutu kuma in ba tsoron Allah ba ana ya zana komar. Shi sa wannan wurin ma kai da za ka rubutu, ka sa tsoron Allah, ka tabbatar da shi daidai, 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 ma'ana ka yi adalci a ciki yadda yake ya kamata. Shi ce wala yabkhas minhu shay'an, ba a bukatan neman wani abu ko wani dan bincike wani, a yadda Allah ya ce a yin nan, ka tabbatar da shi haka. Shi kurun abin da yake ake bukata gare ka kenan. Shi ce fa in kana allazi alayhi haqqun safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyu. Wanda shine mai abin, in an ce hakkun nan ana nufi shine mai kudi. Ka gane ko?
Owner kenan.
To, amma gashi nan dai wani iri, ka san, a muna gafara, ai arziki na Allah yana bayar, ba ruwan shi da a ce wannan wawa ko wannan hankali bai cika ba, ko a ce wannan mai wayo. A baiwan Allah shi yana rabawa ne yanda shi ya ga dama. So shi ka gan shi jahili ne, gashi nan Allah ya cika shi da kudi, ko kana ganin shi kaman wani mara hankali ko wawa ne, kana a ba haka bane. In dai shi bai iya rubutawa, yana da wanda zai yi, zai rubuta, ya rubuta shi mi da kyau, ko kuwa a raunanne ne, ko raunanne ne, An ce raunanne ne, maybe ya manyanta, maybe ma gani ma da kanshi ma aiki ne, ko ya doki alkalami ya ce zai rubutu, kaga hannu na kadawa yana rawa, ba zai iya rubuta yadda aka ce ba, ba zai iya yi wani abu ba. To shin nan da zai ba da rancen da bai iya ya yi ma kansa rigakafin nan, ya hore wanda ya yadda da shi ya maye mishi.
Ya shigar da shi.
Ya shigar da shi, ya rubuta masa agreement nan. Ma'ana nan in ba ka yi karatu ba, ba ka je sukuru ba, alal misali yana dokan haka, ko kuwa rauni girma ya zo, ko gani sosai ba ka yi, so da shi me kake rubutawa ma kila wurin rubutu ka je ka kara wani abu ko ka rage wani abu. Sai sa sai kai ka sa wanda yake ka amince da shi. To kan da aka amince da kai za ka yin nan kuma falyattaqillah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka yi shi ba yanda Allah ya fada ba. Shine Allah ke cewa waliyin nan, ka gana an ka waliyi kamar yadda za a yi aure a ce ga waliyi, ka gane ko?
Shaida.
Eh, kaga waliyi nan wanda kai ka yarda da shi sosai kenan.
Shi ke maka shaida.
Shi sa shi ke sayawa a shigar da rubutun, zan ba wani 100 million, shi ya rubuta 100 million. Wani yaushe kace za ka kawo? Na kawo sabon wata. Shi to yau date rana kaza, wata kaza, muhammadiya kaza, miladiya kaza, ka karɓi kuɗi 100 million wurin Alhaji wani, za ka dawo da shi sabon wata, miladiya kaza, date hijiriya kaza, kuma lokaci kaza. Sai ya rubuta. Ya rubuta, shi wannan ya sign, shi kuma mai abu kuma shi ma ya sign. A yi takardan biyu, ɗaya gare shi, ɗaya ga mai abu. Wani sa'in hikima ma ya sa ko uku za a iya yi, hatta shi wanda ya rubutu ma za a iya bashi ajiya.
Bari mu komo baya.
Na'am.
Ni da kai yau, yarjejeniya dai zo tsakaninmu.
Na'am. Na'am.
Alkur'ani da ka karanta, bayan ka sa hannu, bayan na sa hannu, Alkur'ani ne yana gaya mana ni ta ɓangare na nemi maza biyu su maye mini.
Na'am. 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 Na'am.
Kai ma ta ɓangaren ka maza biyu su maye maka.
Na'am.
Misali, in ni ban samu maza biyu ba, sai in samu mata huɗu su maye mini gulbin maza biyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko dai ba haka ba ne?
Haka kan shi muka kai ga. Muna kan wannan gaba daidai daidai daidai. Sai ce wastashhidu, wastashhidu, ku nemi shaidu. Kaga nan kuma still command ne. A nemi shaidu, umurnin Allah ne kenan. Kamar da ya ce a rubuta da umurni, to shaidun kuma umurni Allah ya yi. A nemi shaidu, shahidaini, mutane biyu, shaidu biyu, min rijalikum, a cikin maza wanda suka balaga, suna cikin hankalinsu, sun kuma mallaki hankalinsu, su za a nemo su, su zo su zama shaidu. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a same su maza biyu ba, in ji Allah, su wanda za su yi shaidan amanan da aka karɓi na rance kenan, in ba su zama maza biyu ba, shi Allah ya ce farajulu, a samu namiji ɗaya, wa mra'atani, a samu mata biyu, mimman tardawna min shuhada, a cikin wanda yake kun yadda da su, sun iya su tabbatar da gaskiya a cikin shaidan ga naku da yake kuna buƙata. Kenan namiji ya saya matsayin mutane biyu, ka gane ko?
Na'am.
Su mata biyu, namiji yana matsayin shi, yana matsayin shi shi kadai, astaghfirullah, yana matsayin shi shi kadai, domin maza biyu aka ce a nemi. Shi yasa shin nan in aka ce farajulun, a samu namiji ɗaya, wa mra'atani, a samo mata biyu.
Na'am.
Mata biyun nan suna bakin namiji guda.
Sun maye da namiji ɗaya kenan.
Shi yasa ya ce shahidaini, a nemi shaidu biyu. Shaidu biyu za a nema. In ba a samu biyun ba, a samu namiji ɗaya, mata biyu. Kamun na an samu maza biyu no kenan sun yi shaida. Yanda Allah ya nuna kenan kan wurin rance ko wurin alkawali na yarjejeniya, shaidu biyu ne su za zo su saya bayan an rubuta, su za su yi shaida, kuma suna nan su ma aka yi rubutun, kuma su yi shaida ga shi nan tsakanin ni da wani ga yadda ya kasance, har zuwa lokacin da mai shi lokaci ya kai ya dawo da alkawalin da yake an bashi. To da Allah ya zance haka, sai Allah na magana da ya ce ko ya an ka yi abin da ya sa ya zama haka, in wanda ya manta, Daya ba zai manta ba.
Balle ma ga shaidu.
Su wanda suka zo nan tsakanin su biyun nan, don mai mata hankalinsu yana da kasa da na maza. Namiji mantuwa da wuya, ya jima yana ciki bai manta ba. Amma mata suna kasa da hankalin namiji da lissafin namiji Da komi na ƙarfin hankali.
wajen awonsu.
Sai sa su mata biyun nan, in ɗaya cikinsu ta manta, guda ba za ta manta ba. Kenan har wa yau ana kan ga mutane biyu sun zo suna shaida kan abin da yake an shirya na yarjejeniya. To da Allah ya magana.
Ka san ma yau a kasan Ghana an ajiye doka, in an waye gari in mutum ya rubuta abu wanda yake ko wasilci ko wani abu, in ba da shaida ba, in ba da shaida ba, wannan abin bai tabbatar da shi ba a cikin dokan Ghana. In dai ka yi ba da shaida ba, bai zama abin da ya samu shiga ba.
To kaga wannan sai mu gode ma Allah, Qur'ani mu'jizan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk annabawan da sun ka zo a zamanin su, littattafan su yayi daidai da su da mutanen zamanin su, bayan su kaɗan ne sai wani annabin kuma ya zo. In shi ya wuce, mu'jizan shi da kominsa ya kwanta tun Adamu har zuwa Isa alaihi salatu wassalam. Ka duba Annabi Musa, abin da ya yi na sandansa ya buga ruwa ta sage, ya buga dutse ruwa ta fito, ya yi abubuwa da dama kamar yadda aka tambaye shi, Allah ya tambaye shi, ma tilka bi yaminika ya Musa? Ya ce hazihi hiya asaya atawakkau, har dai zuwa ƙarshen abubuwan da yake. Kada abin da ya yi nan duka da lokacin shi ya kare da ya ba da baya, wa'annan mujizan duka sun kwanta. To amma Alkur'ani ita ce babban mujizan annan Muhammad tun da annabi ya bar duniya har yau, Kur'ani tana cikin ba da mujizanta.
sallallahu alaihi
Sai sa annan Muhammad ne shi mujizansa ba za su kwanta ba har ranar tashin alkiyama. Sai sa an ce yau haka ya zo a cikin kundin dokan kasanmu, bai yi mamaki ba. Kur'aninmu ya tabbatar da abubuwa da yake gaba, ko me za a zo a yi ƙarshe cikin Kur'ani ne zai fito.
Ma fata mu komo kasa.
Na'am.
Mun yi shimfida mai kyau game da ainihin manufan magana mu.
Na'am. Na'am.
Mu duba yau wanda ya zama common.
Na'am.
Mutum ya ci bashi, bai son ya biya.
Na'am. Na'am.
Mutum ya yarda ya buɗe bakin shi, mu gamu lahira.
Na'am.
Mutum ya je ya ci bashi, bai gaya da diyan shi ba.
Na'am.
Ya je da bashin nan lahira.
Na'am.
Mutum ya je da guntun murya da girma da arziki, ya je nema a bashi, ƙarshe a kare da siya.
Na'am. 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 Na'am.
Ire-iren wa'anga shine abin da muke son mu duba yau.
Na'am.
Gabanin haka bari mu je hutu na takaitaccen lokaci.
Na'am.
Mun dawo cikin gida shi mu shige wajen, domin wajen nan ke da ci da damuwa sosai sosai.
Na'am.
Ta haka mu je mu dawo.
Rana ba ta ƙarya in ji masu iya karin magana, kuma suka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Wannan ta sa uwar tuwon girke-girken Afirka ta bugi ƙirji ta yi kirari da cewa ita rana ce, kuma idan ta fito tafin hannu baya kare ta. Shirin girke-girken Afirka na tashar Gaskiya Plus yana alfaharin shaidawa masu kallon mu da sauraron shirye-shiryen talabijin cewa kama da wane bata wane, girke-girken Afirka ya sha bamban da saura, domin kuwa ba koyar da girke-girke kawai yake ba kamar sauran. A wannan shiri na girke-girken Afirka, bayan taɓa lashe da yake zuwa a kowane mako, yana kuma ɗauke da sharhi ta bakin masana da kuma manazarta akan harkokin cima da kiwon lafiyar bil'adama, inda aka gayyato su daga mashahuran kwalejin horar da jami'an kiwon lafiya da tsaftar muhalli. Saura da me, kasance da Gaskiya Plus a duk mako a ranakun da lokutan da aka ambata domin ilmantarwa da faɗakarwa cikin nishaɗi kamar haka.
Shugaban ya amsa min kira madaniyin mafarin rayuwa. Sai share hawaye na yake hana ni na kuka faruwa.
Aya wadu da aya wakilin ka karaban ilama, saka baitoci ga macancancin da ya yi ikama, inda ba alkibla tsarkake tsarkinka.
Mai Gaskiya TV Plus, Alhaji na gode da ku.
Wannan kenan shirin girke-girke.
Girken Afirka na wannan gida Gaskiya Plus na ɗauke da sharhi Food and Recipe Testing, inda ake gayyato fitattun 'yan wasan fina-finan Hausa wato Kannywood domin su ɗanɗana duk wata cima da uwar tuwon wannan shiri na girke-girken Afirka, Malama Saratu Oje Sanye, tare da abokan aikinta suka bujiro, ga kuma abubuwan da suke cewa.
Allah sarki duniya, duniyar gabar tsoro, kai dai ka ga ɗan adam halinsa ba za ka iya ba.
Alfaharinku ne ku kasance da wannan tasha ta Gaskiya Plus a waɗannan ranaku da aka tsara. A ranar Alhamis ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, wanda ya yi daidai da ƙarfe 9 na dare agogon Nigeria, Nijar da Chadi. A ranar Asabar da misalin ƙarfe 7:30 na safe agogon Ghana, wanda ya yi daidai da ƙarfe 8:30 na safe agogon Nigeria, Nijar da Chadi. Za kuma a sake maimaitawa a ranar Litinin ƙarfe 6 na yamma agogon Ghana, wanda ya daidai da ƙarfe 7 na yamma agogon Nigeria, Nijar da Chadi. Za kuma a sake maimaitawa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 3 na yamma agogon Ghana, wanda ya daidai da ƙarfe 4 agogon Nigeria, Nijar da Chadi. Girke-girken Afirka domin ilmantarwa da faɗakarwa cikin nishaɗi. Wani abin sha'awa tattare da wannan shiri na girke-girken Afirka shine yadda Malama Hafsat Idris ke ta ɗawainiya da shirin.
Da ni kuma Hafsat Idris nake cewa mu haɗu a wani lokacin. Bisalam.
Ku kasance a duk mako wato sati domin kashe kwarkwatar idanunku a cikin wannan shiri na girke-girken Afirka wanda Malama Hafsat Idris ke gabatarwa.
To jama'a, barkanmu da dawowa cikin gida. Tare da ni shine danwana Sheikh Adam Isaac Fafana, wato Malam Fatullahi. Imam ne na masallaci nan daga Bauchi, wurin yake ba da sallah, kuma limami ne da yake yana hurda da matasa, mafi yawancin lokaci su kan ci amfaninsa ƙwarai. Allah ya saka masa da alheri. Muna zance ne kan abin da ya danganci bashi, mun shimfida yadda ya kamata. Yanzu ainihin abin da ke ci mana tuwo a kwarya shi muke so mu duba. Kamar yadda na faɗi dazu, wani ya yarda wai ya mutu da bashi, wani ya zo nema an bashi tsakanin girma da girma, amma a ƙarshe shi a kare da siya. Wani kuma ya zo an waye gari a yi takarda, shi ce baka yarda da ni ba, me yasa da aka ce a yi takarda? Wani kuma ya zo ya karɓi, hali ne bai ba da dama ya samu ya cika alkawarin shi ba. Ya kasu daban-daban daban-daban. Inna ma Allah da kanshi da ya halicce mu yakan zo Allah ya bi mu bashi, kamar yadda ka faɗi. Misali wajen kamar watan Ramadan, mutum ne da yake mun san azumi 29 ko 30, mace takan shiga cikin wani hali na al'adanta, ba ta ta shigar da azuminta duka ba, ko wani ciwo ma ya kama wani bai, dukkan nan bashi ne da yake in an gama mutum zai biya. Wasu kan yi rauni ba su biya wa'yanga basussuka na Allah kenan. Wurin sallah, mutum ka iya wargi da lamarin sallah, shi ma ya shiga bashi bai biya ba. A waye gari yau hali na mutum, mutum ne kake bin shi bashi, shi na maka zantuttuka masu daɗi: wane ban da shi, don Allah ka bani lokaci, in na samu na ka maka. Da wanda aka waye gari yana da shi ko bai da shi, bai ga girman ka ba, balle shi ya yi maka yadda ya kamata. So da yawa yana faruwa cikin zangonninmu. Hatta mu yau zamanmu da muke yi, Allah yana bin kowane halitta bashi. Dalili kuwa, an waye gari wani abin da Allah ya baka bai ba wani ba. Wani ido Allah ya baka bai ba wani idon ba. Wani baki Allah ya baka bai ba wani ba. Wani kafafuwa da za ka taka Allah ya baka bai ba wani ba. Allah da kanshi ya waye gari yana son wanda ke tunanawa ina ma shi Allah godiya. To what about ni da kai? Me ya kamata mu kula? Sannan sai ka ga mutum ya shashantar da wanda ya taimaka mishi saboda ya rufa maka asiri. Shi a waye gari ka kiyama har ka bari fada ya zo tsakaninku. Shi me ya kawo haka?
To, alhamdulillah, ina jin bashi dai duk wanda ya san fargaba da tsoro da ke kan lamarin bashi, ina jin ba zai yadda ya ci bashi Ya kai lokacin da ya kamata ya bayar, in yana da hali ya ki bayarwa. In ka ki bayarwa kana da hali, wallahi al'amarinka ba abin da za mu ce sai dai Allah kurum ya san yadda zai yi da kai. Domin ya kasance kamar yadda aka gabatar, annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamin ya zo ya mamaci sallah yakan tambaya, wanga mamaci akwai bashi kansa, akwai mai bin sa bashi? In an samu babu, to manzon Allah ya saya kansa ya masa sallah. Amma har aka samu akwai bashi kansa, sai manzon Allah tambaya ina mutanensa, magadansa. Aka ga magadansa, sai manzon Allah ya umurni ce to ubanku ana bin shi bashi abu kaza, ko lokaci muddi har ya kai kaza, za ku biya wannan bashi. In an samu magada za su biya wannan bashin bisa alkawali, annabi sai masa sallah. Amma in ba za a biya ba, bashi na kansa, yana da wuya manzon Allah ya sallaci wannan mamacin nan. Shi ya saura muna har yau, idan an shimfida mamaci sai a yi tambaya, suwa ke bi bashi? In akwai bashi ka fito ka zo ka sanar madangi. In shi ke bin ka, kai ma kai da ake bi ka kawo. In baka kawo ba dai dama shi wanda ake bi ke da wuya, amma kai da yake bin ka wannan ka kawo, falillahi alhamd. In baka kawo ba ma, falillahi alhamd. To in an sanar an kare, sa'annan limami ya yi sallah. Har yau har gobe wannan sunnan yana da ƙarfi fa, yana da ƙarfi, sai an tambayan.
Wasu na da sakaci da shi.
Sai an tambayan. Kenan ku da za ku gaji wannan mamacin nan, ku za ku biya wannan bashi, a ta bashin sallah in yana da shi, ku da kuka gaje shi ku za ku biya sallah.
Ko da liman na da sani, kuma ya kamata ku tuna shi domin ubanku ne.
Ku za ku biya, domin Akwai wani mazhabin in uba ba lafiya ko uwa, sallah ya kai kwana ɗaya, biyu, uku, ana ya gane lissafi. In ta bar duniya, babban ɗanta ko babban ɗan shi, shi ya biya wannan bashin sallan uban nan a wani maza ba. Don me? Bashi na da ƙarfi, balle bashi na Allah, kamar yadda ka faɗa, yana da ƙarfi. To yasa in kuma ya mutu da bashi ne, ku da kuka zama magada dole ku biya, domin inda ya bar arziki kuma abu mai yawa, ku za ku yi mai, ku za ku gaje shi, ku ci wannan abun. Saboda shi dole ne ku magadan nan ku mai da hankali ku biya bashin ubanku nan ko uwanku ko dan uwanku da yake yana a kan shi. In kun biya, sai ya kuɓuta gaban Allah. Bisa wannan magana da kai babban magana ne. Bashin Allah akwai na salloli, don ba ganin Allah yana zuwa yana cewa ku bani bashin sallah na, yasa ba ruwan wani da zai biya bashin wannan sallah. Azumi ma bashi na nan kan maza har da mata. Mata suna su ya tabbata dole ne saboda suna cikin wani yanayi, in ya kai su bari, in an kare su biya. To akwai wasu mazan ba sa haila, ba sa komar, amma bashin Allah na kansu na azumi, wanda yake na ganin dama, na son rai, ya tabbata a kansu kuma sun kibiya.
Man fatto, mu duba wani abu, baka ga ya kai zamani kamin ma a ce a yi rabon gado, diya ko waɗanda ke sani batun bashi, ya kamata a fito da batun bashi.
Kwarai kuwa.
Sa'an nan kuma waɗanda ke kasuwanci suna kai kawowa, ko in ma canjin kuɗi ne, sayar da sayarwa, baka ga wa'in duka in an koma ga Kur'ani ba ga mutane na sakaci ba?
Wannan babban karatu ne da na since shi a hannun Shehu Abdullahi Mai Kano.
Jallo Baba.
Allah kara masa rahama.
Na'am.
Da ya yi rabon gadon Alhaji Naira Daga Kumasi, ya ce duk wani abin da aka sani nashi an tattara kai yadda ya kamata.
daga Kumashi.
Sa'annan duk wani wanda ke da haraka da shi, ma'ana kasuwanci ko ma'amala na wani hajiya ko wani abubuwa kuma, dukka sai da ya bi daddakinsa. Shi yau in ya bar ko menene naku ne. Don kuma shi kuma akwai wani lalura ne, ku fidda laluran, ku fidda laluran nan. To kaga wanga karatu kenan na wayewa na kuma ci gaba. Don me yasa yau ubanmu ana bin shi bashi misalin 100 million, amma da ya mutu sai ya bar muna gadon kaman 600 million ko 1 billion, sai za mu ci gadon nan, kuma al'alin wannan gadon nan nashi ne, shi da ya mutu shi ke da shi, ba namu ba ne, Allah ne ya bamu ya ce mu ci. To tun da nashi ne shi ya bari, kamin ya baddu, kamin a bisa shi, in kuka ga wanda suke bi bashi, da an bisa an gama, wani zo, kai da ubanmu akwai alkawali na kuɗi ko nawa ne, me ke gwada kana bin babanmu bashi? Zo, kai ma zo, kai ma zo, kai ma zo, kai ma zo. Sai kenan tun da ya bar abin shi akwai iko, sa a cire. Wani ga bashin da kake bin babanmu, ga bashinka. Amma wasu za su ce ai gado na magada ne, abin da suka ga dama za su yi da gado. To in ubankun bai bar wannan abin ba, kun gada, kuma ku kun yadda ku yi gado ubanku ana bin ubanku bashi.
Har wa yau, Fatau.
Na'am.
Yau muna waye da waɗansu da ba su gane ba hankalinsu. A waye gari har wa yau.
Na'am.
In kuwa mutum ya bar duniya ba takarda da ke nunawa an waye gari ana bin shi bashi.
Na'am. Na'am. Na'am.
In waɗansu sun zo suka ce suna bin shi bashi da shaidu ya tabbatar cewa a biya ko dai a'a, ya kamata a jinkirtar da shi?
Na'am. Na'am. Na'am, za a yi bincike. Bincike ne shi ne tun da har sun iya sun zo, aka ce kuma ga shaidu kai, kuma watakila lokacin da haka zai gudana ba ɗa wurin, ko cikin yaya ba wani ya guda. Kamar yau zan yanzo wurinka, dana bai san na zo wurinka ba, saboda yanda ka ɗauke ni da yanda tafiya ya yi, zan yanzo wurinka, yanzo yi ƙaramin murya, ba da na faɗi ma yayana ba, ko in faɗi ma wani amini na, shi ya sani. Sai aminin nan sai shi ya iya ya zo ya sa ya ce a'a, babanku ya karɓi wani abu a hannun wani kaza, ni ne shaidan nan. To sai ya alwala idan za a raba gaddama, ai musulmi ne, ai in ya yadda ya karya ya je gaban Allah, Allah ya kama shi, kuma yana kan gaskiya ne. Amma don a kore shakku, sabar ya alwala. Iyakacin musulmi shine mai ya rantsuwa, ga Kur'ani mai sarki, sai ka yi rantsuwa. In ya yi rantsuwa sa ba shi, in ya yi rantsuwa kan karya, shi rantsuwa zai ci. In kuma kan gaskiyan shi ne, dama yana kan gaskiyan shi. To kaga an fidda shakku, an ba da wannan bashi, an mayar. Don zai yi ba wanda ya sani, shi kadai sani, shi kuma kila ba yarda da shi ba. Shi sa shi tabbatar da abin da za a yarda da shi. In an samu dace aka sa ba da bashin nan, domin bashi ba ƙaramin abu ba ne.
Shin wanda ka zo ka nemi rufa asiri wajen shi, a waye gari ya rufa maka asiri, in ma baka samu ka bashi ba, shin bai dace ka mishi maganan kirki ba?
Na'am. Na'am. Kwarai, in ji annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce magana mai kyau, magana mai kyau zikiri ne. Magana mai kyau in ka yi sadaka ne. Magana mai kyau in ka yi zikiri ne. Ba daɗi mutum ne kai ka ci amfaninsa, sai ya biyo ka yana bibiyan neman abin da yake ya taimaka Madadin Kai ya kamata ka yi haƙuri ka lallashe shi, wani ka san in dai lalle wallahi ina da shi na baka, amma halin da nake da shi nan ina cikin wani irin yanayi, ka yi hankuri, kai dai hankuri, ka kara min lokaci.
Da za ka zo kuma ka zo da guntun murya.
Hakko Allah ya sa na dace da yaddan Allah, yanda na biyo ka cikin rufin asiri, na dawo cikin rufin asiri in zo in baka amananka. Domin bashi shi ai kaga Allah fa shi da yake hakimun ne, gwani ne. Allah ya san haka zai dinga faruwa cikin al'umma. Sai sa ce to a ta dora shi kan takarda. Sai sa kai da aka zo aka karɓi a burinka ma baka dora a takarda ba ma, na farko ka ki bin umarnin Allah, ka bi son ranka. Kaka ce don a amini na ne, na yarda da oh wani a kakka yi, ka bi wanda Allah ya faɗin nan, don Allah shi ya san maslaha, wato taimako da mafita da ke cikin aka. Yau an ci gidajen mutane da yawa, kuɗaɗen mutane da yawa ya mutu saboda yadda ba a dora kan takarda ba, ba a nemi shaidu ba, an ci. Alhalin ga masu abin suna zaune, zai ga gidan gama na uban shi ne, amma me saboda me ba yi shaida ba yi takarda an dora kai abin ganga na suwa ne ba ne, ya bar duniya, wa zai doke ya baku? Babu.
Shi yasa iyaye masu arziki hususan, idan kuna abubuwa, don Allah ku bi umarnin Allah, ba yau ku ba, wata ranan ku. Wata ranan ku.
Wai wata ranan ku. Bari mu ba da dama waɗanda ke kallon mu su ma su shigo cikin gida. Namban mu 055 9030393, 055 9030393. Kowa ya kira mu ya rage sautin talabishin shi ya zo kasa saboda Allah, kuma kai tambaya kan ainihin maudu'in da muke kai, batun bashi. Yau bashi ya maimaye jama'a, waɗansu ba su damu da bashinsu ba, waɗansu kuma ana bin su bashi ba su iya magana an sun je wajen waɗanda ke bin su bashi ba, waɗansu kuma da ke bi waɗansu bashi su ma sukan ci zarafinsu don me shi bai samu ya bashi ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mijin Maryam ne ko?
A daidai, Chairman, kuma yaron Chairman Papa Angola ne.
Na gaishe ka Malam Isa Kokomlemle, bismillah.
Allah kiyaye ka, Chairman.
Tare da kai.
Allah ya saka muku alkhairi.
Amin, amin.
Wallahi, ai na ji kuna program mai kayatarwa gaske ƙwarai, na ce to, a neman mu duk wani zai search mini wannan tasha na nema in samu Gaskiya TV. Wallahi ga ku da kala mai kyau. Dama haka muka samu labari kuna program. Allah ya saka mu alkhairi, Chairman.
Amin, amin.
Wallahi kun ɗauko maudu'in da ke da muhimmanci ƙwarai, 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 ƙwarai gaske.
Na'am.
A taƙaice dai zan ce tambaya na Chairman Papa Angola shine wani ne da wani suka yi wannan yarjejeniya. Sai aka kira ni in zo in shaida. Da na zo, sai na kamar a cikin wannan alkawarin da suka yin nan, ya kamata ni kuma in zo in shaida. Sai ce to shaida zan yin ga yanzu haka, wai idan lokaci ya kai bai kawo ba, ya kamata, in kamar shekara ɗaya ne kuɗin bai kawo, ya kamata ya kara wani kuɗin kai. Shin sai ce a ni wanga abu da ba haka ne an yi ba, in dai haka nan ne da na ja jikina na yi laifi ko da ban yi laifi ba?
To, Malam ya baka jawabi. Kamar yadda na ce muku, jama'a za ku iya ku kira mu kan 055 9030393. Kowa ya kira mu ya rage. Salamu alaikum daga Nigeria.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An wuni lafiya?
Lafiya lau mai gida, ina wuni?
Lafiya kalau, daga Ilorin ne, daga Nigeria.
To, bismillah mai gida.
Bashi yana muhimmanci a wajen duk wanda ake bin sa bashi.
Na'am.
Irin wayannan abubuwa da yake faɗa a yanzu ma sai da ya faru a tsakanina da yayana.
Na'am.
Saboda mun yi abubuwa ba mu yi yanayin yadda ba mu rubuta inda abun za a rubuta a kasa ba, yanzu ya zama matsala a cikin family ma ana fada kai.
Na'am.
Saboda haka duk wanda muka bar doka Allah, abubuwa sun zai na kawo matsala.
Haka ne.
Saboda haka ne na roƙi malamai jiya duk wanda suke jin ku akan cewa kowane iri za a yi, ko baka iya rubuta ba, ka nema wanda ya iya rubuta, ya iya rubuta maka.
Mun gode ƙwarai.
Yawa.
Allah ya saka da alheri. A za ku kira mu kan 05530 0559030 393. Za ku iya ku kira mu duk inda kuke. Salamu alaikum daga Nigeria. Salamu alaikum. Mun rasa shi. 055 9030390. Salamu alaikum. Mun rasa mai shi kuma kan line. Salamu alaikum. Ku duba mana line nan, yana kawo mana mushkiloli kadan, a yi ƙoƙari a duba mana. Salamu alaikum daga Nigeria.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yi hankuri, daga wani wuri kake kira Nigeria?
Daga Nigeria, Yobe State.
To, bismillah. Muna saurarin ka mai gida. Oh, don Allah ku duba mana wayan nan sosai, yana da muhimmanci sosai sosai.
Jama'a, muna magana ne kan batun bashi. Allah ya kiyaye kowa da bashi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ya hankuri, wane ne kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Na'am. Ka rage ya hankuri, ka rage talabishin kan na, ya hankuri. Ku duba muna telefon nan, ku yi haƙuri mu duba me ke faruwa. Za ku iya ku kira mu kan 055 9030 930. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya hankuri, wani ne kuma daga ina?
Ha?
Sunan ka da inda kake kira?
Suna na Badamasi Ishaku.
Na'am.
Ina Najeriya, Kogi State, Idah.
To bismillah, Malam Badamasi.
Badamasi Isiyaku, Idah, Kogi State.
To bismillah, kallo TV kan nan kadan, ya haƙuri.
Yawa. Ina yawa.
Rage talabishin ka, rage talabishin ka.
Mu'amala da mutane. Hello?
Na, muna jin ka.
Idan za ka yi mu'amala da mutane a rayuwa,
Na'am.
abin da ya kamata mutane su fahimta, za ka riƙa rubuta kana sanar da iyalinka ne duk abin da kan ba su.
Na'am.
Za ka kira ‘ya'yanka ka nuna musu mun yi mu'amala da wane da wane, gashi nan a rubuce. Shi ne ya kamata mutum ya ɗauka a rayuwa kenan.
Godiya muke, Allah ya saka da alheri. Shi yasa aka ce a yi yarjejeniya, a rubuta iyayenka ne cikinsu ka zabi wanda kake so, kuma abin da ka yi da shaidu za ka iya shaida da yayanka, ba aibi ba ne. Allah ya sa mu gane. 055 90 30 393 za ka kira mu kai. In ka kira mu kuma ka rage sautin. Salamu alaikum. Ina fata 'yan wayenmu da suka je maulidi daga Farai, da fatan kowa kai gidan shi lafiya. Muna da jama'a duka godiya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. Ya hankuri, wane ne kuma daga ina?
Ya hankuri, ina magana daga Kumashi.
Kumasi, ya mutanen Kumasi?
Lafiya lau.
To bismillah.
Ina magana daga Kumashi Ababu number 1.
Ababu number 1. To bismillah.
Kumashi Ababu number 1.
Ya hankuri, rage muryan talabishin kin nan kadan.
To na rage. Ya hankuri, maganar da kake faɗin ga. Kamar yau one week.
Ina ji. Kamar yau one week, me ya faru? 055.
Na shiga.
To bismillah. Wani ne kuma daga ina?
Na shiga. Kar kai magana.
Eh, kuna cin love ne?
Na shiga.
Kin shiga, yi magana mana. Oh, ta fita. Ta yi murna kuma ta yanke murnanta. 055 90 30 393. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya hankuri, wani ne kuma daga ina?
Swala ke magana daga Spain.
Swala daga Spain. To bismillah, Swala.
Ya, na ce dan wana ne ba da muke nan ga Europe, she dai yi aure, to she e short, to she call na, she tambaye ni kaman da ina neman rance. Kaga ko kuma ni dan wana ne, to she na ba shi kuɗi. To, da ke shi tun January, she ga min kaman zo gida February, March ya bani. To March Har yanzu na call yau irin wannan na faɗi ma family shi ko na yi saboda na da yawa kuma na call kai kuma wani ba shi. Lokaci ya kai kuma ina min yau gobe yau.
To.
Na ce bari in tambaye Ustaz.
To ba dama, Sale daga Spain, Ustaz ya ji ka, ya baka jawabi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ya hankuri, wane ne kuma daga ina?
Yin Maryam ne daga Kokomilemile.
Matan Malam Isa Kokomilemile, bismillah.
Alhaji Papa, na gaida kai.
Muna ansawa, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, gaida malamin da ke kusa da kai, na gaida ku dukan ku. Wallahi muna ji kana program ma ba mu ganin da mu samu yau da mun gode malam da muka samu ka duba wannan program.
Fine.
Sa abin da malam ya faɗi nan mun ji kuma mun gode, kuma ballantar wajen yarjejeniyar nan. Wallahi wajen razana ajin nan wajen nan ya taba mini raina fa, saboda irin kakannin mu da ka ga me shi tana aiki tana da kuɗi, amma ka sai gida ko wani abu sha ce a doki sunan nan a sa in gida nan menene sha doki property duka sa sunan mijin kai. So ka ga wata nan rasuwa ya zo, wallahi sha zo ana gaddama, kowa ya ce kara namijin sai ya zo dai, amma to kaga na yi wasika an aje da wannan girgiri da menene duka bai faruwa. Wallahi mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Mun gode ƙwarai, Maryam. Na'am, 055 9030393. Ka kira mu kama ka yi tambaya kan abin da yake. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jama'a, mu kokarta wanda ke kallon Gaskiya daidai wannan lokaci ya tabbatar da waɗanda yake ba su kallon Gaskiya cewa ana shiri masu kayatarwar gaske daga nan Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus TV. Salamu alaikum, za mu koma Najeriya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, mai gida, daga ina ne Najeriya?
Daga Kano, Najeriya.
A ya mutanen Kano duka baki ɗaya?
Alhamdulillah, wallahi muna alhamdulillah, ina muku fatan alkhairi.
Tare da jama'an Kano duka, mu ma haka muke kyautata zato kan.
Wannan karo na na farko wannan bugowa Gaskiya TV.
Alhamdulillah.
Kuma ina muku fatan alkhairi.
Muna hamsawa sosai sosai. Na muna sauraren shi. Wow, mun lost caller na. Don Allah a taimaka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jama'a, a kokarta muna technicians muna su duba muna batun wayoyin ga yana kawo muna cikas sosai sosai. Ai ƙoƙari a duba muna. Hello. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Yi magana kai.
Ya kuri, wane ne?
Wa alaikum salam.
Sunanka? Oh my God. Jama'a, za ku iya ku kira mu kan 0559030393. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Chairman, barkanka da warhaka.
Barka ka dai, Hajiya Kande Jamila Nima 441.
Na'am, Chairman. Ina gaida Malam Fatu.
Na'am, dama kin gan shi ya daɗe.
Eh, muna fira kwanacin ga.
Oh, to ba damuwa.
Na samu number shi silent.
To ba damuwa.
Eh, muna fira. Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
Chairman, mutum ne je nemi mata.
Na'am.
Ya sa ta school da makaranta. Ya yi famari har ta kai yanda dai zai iya.
Na'am.
Sai ana nan shaka aka samu wanda ya fi shi kwatakume shi ya fi nashi nauyi.
Na'am.
Shaka transfer yariyan aka ba wannan mutum. Yanzu da shi wangan ya ce wai alkawari aka yi ba cika mishi alkawari ba, shi sa bannan da ya yi nan a biya mishi. Sai aka ce wai me yasa? Ai da ya yi kan yana son ta, inda auren ya an yi da ya ce a biya. Yanzu don auren an fasa, shi yasa ce wa a biya mishi.
To Kande, ni ma Kande.
Wahalar da ya da ita. Shi nake son tambaya, wannan nan kuma shi ma alkawali ne.
Kande, ni ma in tambaye ki ko?
Ba damuwa, Chairman, tambaye ni.
Yariyan da shi wanda ya doki wannan nauyi kanta, akwai soyayya, so akwai soyayya tsakanin su?
Eh, da iyayen duka da ubannin sun sani.
A'a.
Sun sani, amma ana nan cikin zuwa school.
Sun sani, amma Akwai so tsakanin su, soyayya na tsakanin su.
To Chairman, ana fira, ana komi. Yanzu ni cikin zuciya ne ban san abin da ke cikin zuciya ba. Kan alsida ko da ana fira inda ya kamata. Ana fira.
She wanda ya zo kuma, Kande, wanda ya zo ya doki nauyin don yana da aljifu mai nauyi, ya san da zama wani abu kamar haka.
Ya san da zama.
To shi kuma ya yi laifi.
Money can buy everything. Wai soyayya, so kuɗi na iya saye soyayya.
Eh, kina ji na, Malam Fato na nan na, amma in ji Annabi Muhammad, wai ba kasuwanci kan kasuwanci.
Sallallahu
Bai yiwuwa mace wani ya dora hannu kanta, wani ya sani cewa an dora hannu kanta, shi ma ya zo ya dora hannu. A bai yi adalci ba, amma Malam ya baki jawabi.
Amma iyayenta su sun yi adalci.
Na ce ba, ai mun doko magana, Malam ya miki bayani.
To, Malam Fato, in za ka tashi kai mini addu'a, ina neman addu'anka. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Jama'a, za ku iya ku kira mu kan 055 9030 393 kan Gaskiya TV. Jama'a, kowa ya ƙoƙari ya samu Gaskiya TV. Mun zo ne mu askaka lungu duka da ke da duhu. Salamu alaikum. Gaskiya TV yau a Ghana ko West Africa ko mu ce duniya baki ɗaya, wai muna ko'ina. Ga Gaskiya TV, ga Gaskiya Plus. Management mu muna musu godiya. Ya hankuri, wane ne kuma daga ina?
كيف حالك؟
Alhamdulillah.
السلام عليكم.
Amin wa alaikum salam.
كيف حالك؟
Alhamdulillah.
يا محبل.
Ya hankuri, wane ne? Hello?
Hello.
Ya hankuri, wane ne? To bari mu komo cikin gida, da yake bari mu ba da dama mu doki mutum biyu ko mutum uku, she mu dawo cikin gida saboda malam kuma ya kara mana. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya hankuri, wane ne kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Wane ne kuma daga ina?
Maryam ne daga Kumasi.
Maryam, Kumasi ina?
Kumasi Adukrom.
Adukrom, bismillah Maryam.
Malam, ya hankuri o, kana bin wani bashi ne. Da kake bin mai shi bashi na ya siya ta siya mayafi na ne, kana bi na ko?
Ina jin.
Sai ba ta biya ni ba.
Na'am.
Sai ya kai wata 6 ina bin ta ba ta biya ba. Sai rana na bi ta, na je gida wurin ta. Sai ban iske ta ba, sai na ba da sako. Da na ba da sako, sai ta biyo ni ta zo wurina. Sai ta ce min wai saboda kuɗin mayafin ki yasa kika zo wurina, to ina da shi ban biya. Sai ki mini ki mini. Kana ji?
To.
To ina hukuncin wannan? Ita ni kai ma shi wata rana kiyama kin biya, tunda kike gina shi ba ki biya, kiyama kin biya ne.
To ba damuwa, malam ya baki jawabi. Da mu doki last two calls, she mu shigo cikin gida. Salamu alaikum. Kamar da na gaya muku, kowa ya ƙoƙari ya samu Gaskiya TV cikin gidan shi, kuma akwai Gaskiya Plus kai ko ina kake. Domin yau dai a Ghana ba wani television station da ake harshen Hausa da zai yi kara da Gaskiya TV. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya hankuri, wane ne kuma daga ina?
Ibrahim ne daga Kumasi.
Ibrahim daga Kumasi. To, bismillah.
Yaron Body, Muftahu Body.
A sarki Puina ba Muftahu Body, yaron shi, Allah ya kiyaye ka.
Daga ku.
Na'am, bismillah.
Amin, amin.
To, bismillah.
To, game da dai program da kuka yi, program ya yi kyau kwarai. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
Allah sa kuma fi haka.
Amin.
Masha Allah. Abinda akwai ne.
Na'am.
Game da bashin nan, wani kana bin shi bashi, in ka je wurin bin bashi sai ka ga ya zama rigima.
Na'am. Muna sauraron ka. Wai wani ne kake bin shi bashi, in ka je bin bashi shi ka zama, ya zama rigima. So da yawa waɗanda ake bi bashi, maganan kirki bai fitowa bakinsu. Dole wanda kuma ke bi shi ma bai samu hakuri. Salamu alaikum, za mu doki last caller. Last call da mu doki.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya hankuri, wane ne kuma daga ina?
Duniya Labari kake magana da shi daga Cantonment.
Duniya Labari daga Cantonment. Ashe akwai labari kuwa sosai cikin duniya.
Sosai sosai.
To, bismillah, Duniya Labari.
Allah ya muna muwafaka.
Amin, amin.
Allah ya taimake ku kuma. Gaskiya TV ko lalle ko gaskiya na ana muna gaskiya kuma.
Sosai kuwa.
Allah samu dace.
Amin, amin.
Ni na tambaya ne kan batun yarjejeniyar nan, kamar musamman da gado ne wani aka, kamar ubanka na da mata biyu ko uku. Sai ya zama na kamar farkon matan shi nan cikin diyanta wani ya sai ma uban gida. Sai Allah mai rasuwa, amma bar wasu gida. Sai ya zama na kamar su wanda tsarin wanda ya sayi mai gidan, sai su suka raba gidan, kamar tunda dai su cikin su tsarin su uwa gudan nan, su yan uwa, shi ya sayi mai gidan nan, sai su suka raba. Wannan ya adalci wannan yake da tare da su wanda suke yan uba
Kana ji na?
Na.
Abin ga yana faruwa sosai cikin zangonninmu.
Haka.
Sai ka ga kaman uba ne ke da mata uku ko fudu.
Na'am.
Sai aka waye gari wani cikin, sai Allah ya ba wani babba cikin su ko karami arziki na kudi.
Na'am.
She ya sai gida ya ce ya ba babanku, ko ya sai gida ya ce ya ba ummanku. A yi kokari a yi ta takarda kan wannan abu.
To, ba matsala.
Domin tun da dai ya ce ya bayar, a yi takarda kai.
Haka.
Domin in mai shin wata rana uwan nan ko uban nan
Na'am.
aka waye gari ba mai shi duniya, abin nan ya zama gado.
Ba shakka.
Kuma gadon nan na diyan nan duka ne, inna mama da shi wanda ke da esen dukansu za a gama abin ya zama. In uba ne ciki ukun nan, kowa ya samu shan shi ciki.
Na'am. Okay.
Uwa ne cikin da suka fito, kowa ya samu shan. So shi akwai wasu suna da kansu karya, she su sai da babansu gida ko su sai da babansu ko ummansu lori, she ba yin takada kai, ba a sake suna. Wannan abin na bar yi, ba adalci ba ne. So shi malam na nan, muna da minti 6, Malam Fatawu, zuwa minti 5, a guje shi ka ba da ansosin
ka. A gurguje dai labarin da ya zo da shi yana da muhimmancin gaske. Wannan ma maudu'i ne musamman.
Full program ne.
Kan wannan wani bangare. Amma adalcin da ke ciki ne a ji tsoron Allah.
Na'am.
Ji tsoron Allah shine idan mutum ya ce na baki gida, ai mata biyu ne, sai ce ya ba guda gida. To yanzu me ke gwada ya baki gida? Don magada in an zo za a raba gado, maluman da suka za su tambaya, ke ce miji ya baki gida ko? To na abin da ke gwada ya baki gida. Su wane ne shaidu kan lokacin da yake ya ce ya baki gidan? To kaga wurin nan in ba takarda ke kin rasa wannan abu kenan kan shari'ar musulunci. Amma sai aka za ka samu takarda gaskiya ne ya baki, shega kuma shaidu kai da ke nuna ya baki wannan gidan nan a lokacin halin rayuwan shi.
Magana mun ga ya kau da komi.
Wannan ya kau da komi, sauki ya zo kenan.
Lokaci,
Saboda haka a kula da batun takarda kamar yadda muka faɗi.
Sosai, sosai.
Na biyu, shi yaro mai gida Alhaji Miftahu Bodin dan Alhaji Kotoko daga Kumasi, maganar da ya kawo na fahimce shi, yana nuna cewa kana bin mutum bashi, sai ka zo ka karbi bashi, shi bai baka ba kuma sai tarbe ka da faɗa ko da zagi. To malam, kai da ake bi bashi, yin haka bai dace ba. Idan mutum na bin ka bashin baka da shi ya zo, kana samun lokaci ne ka ajiye shi, ka kwantar da hankalin shi, ka bashi hankuri tsakanin ku biyu ma.
Kada ma wani ya ji hayaniyanku.
Kuma kar ya zama na wa an waye gari kai kuma da kake bin bashi ka doki doka ka sa hannunka.
Na'am.
Domin don Malam Fatawu kana bi na bashi.
Na'am.
Bai kai walakanci ba.
Na'am.
In ban yi daidai ba, akwai mahukunta ko akwai inda ya kamata ka bi da ni.
Na'am. Na'am.
Don bi na bashi da kake yi kuma kaka zo ka tujjara ni.
Na'am.
Wani sa'ilin ni dan si ka sayar mini, ko baka gane ba.
Haka ne.
So shi mu mai da hankali, both party nan ya kamata a yi adalci. Shine maganar da kai.
Na'am. Shi kuma Hajiya Kande Jamila nata maganan ya so ya yi kama da maudu'inmu ne, to amma duk da haka a ba da jawabi. Shi mutum ne ya duba mace, ko ba haka ba?
Na'am.
Yana dokan kuɗin shi yana duba, ya kai daidai a ce aure zai tabbata. Amma ka ga batun alkawali da muke faɗi, ba takada. Kai da iyayenta ba ku yi takada da ke nuna kana wannan abu wata rana yarinyan nan ta zamo naka ba. Ba yi alkawalin yarjejeniya an dibiya kanta, ya saura tsakanin kai da
da ma yadda yariyar ma tana ne da ai takarda da ita. Don ita ne main abin point ya yi.
Sai sa yanzu yaddan nan shi da ya saura tsakanin shi da mace.
Yanzu ire wannan abin ma, wannan ma ya kamata a ce an tashi kan wannan
Yana dubanta. Sai yana dubanta. To yanzu kowa ke da abu aka zo kwacewa, dole ya yi rigima. Wanda ya fi shi nauyi sai ya zo. To kaga lokacin nan shi bai ci abin da yake baye wannan ya baye rance ba ne, bai ce rance ya baye ba.
An taba kulle wata daga Nima Police Station.
Na'am.
Miji na Germany.
Na'am.
Ina kashe mata school fees.
Na'am.
Ina kashe mata kuɗi, a ta phone duka.
Na'am.
Wallahi ina sai mata.
Na'am.
A ƙarshe wani da bai ya aure ta ce zai kama ta ɗakin miji ya kulle ta.
To alhamdulillah.
Muna da minti 2, Malam Fatawu.
To Alhamdulillah, kaga nan ga nan tun da dai ba a samu takarda takamamme kan alkawari.
Minti 2 ya sauran muna
To iyaye kuma sun yarda kan haka. Yasa malam sai dai ya haƙuri, next time wani abu haka ya shirya alkawalin shi da kyau. Ita kuma in ta yi haka, to gobe kar wanta duba nata ta yi. Watakila bayan shi akwai matsala. To bayan wannan kuma shi bawan Allah da ya kira daga Spain, Swala, dan uwa, kana neman ka yi aure, wuri ya kame maka, ka zo ka nemi alfarma cikin rufin asiri ya yi maka. Haba, inda dai kunya da kuma tsoron Allah, ba za ka so wani ma ya ji ba.
Shi kai mishi.
Don daraja ne, don aure daraja ne.
Magana mai kyau ma.
Ka je ka sai magana.
Malam Fatawu, lokaci na halaran mu.
Ka kama matanka har da 'ya'yanka, bai yi ba, ka yi ƙoƙari ka bashi kuɗin shi.
Lokaci.
Daidai kenan ka bashi kuɗin shi. Sa'an nan kuma tambaya, su 'yan Najeriya sun taimake mu, sun haskaka mana tambayan Malam Isa Koko Mile Mile. An kira ka ka zamo shaida, sai yanzu da za a mai ka ce a kara, kai ka sawata. Naka ne ka sawata, ka yi justice da Allah ya ce a in sun kiya, to sai ka nemi shaida, ga yanda mun ka yi, ni kuma na ki a yi yanda suke so, sai suka kiya, to ni ma zan bar su.
Ka yi yanda Allah ya ce.
Ba zan yarda a kara ba.
Wai ni ma zan bar su, ba zan iya yi ba. Komi dai a yi adalci, komi kuma a yi musulunci.
Na'am.
Jama'a, a madadin cameramen na da suka taimaka mini shiri na ya kyau, na farko Ridwan Abinci Ba Wasa Ba, da kuma Sharif da yake yana tare da ni, sannan kuma producer wanga show shine Mahmud wanda yake yana tare da mu, sa'an nan da waɗanda yake technicians kuma suna cikin wato engine room, da kuma general manager mu da ya taimaka shirin ga ya zo yadda ya kamata, da kuma mai gidanmu Alhaji Hamza, da kuma Hajiya wanda yake ita ne wanda ta kula muna da inda muka zauna. Jama'a, mutanen Farai a ƙarƙashin jagorancin Halifatul Akbar da 'yan wayen shi suka ce ai da jama'a godiya, waɗanda suka kawo jiki wajen maulidi daga Farai duka, Allah ya saka musu da alheri. Jama'a, muna taya Hajiya Salma murna da yake an re-electing ta. Haka kuma muke sake taya Honorable MZ murna da yake shi ma an re-electing shi. Kan haka godiya muke yi. Jama'a, ku kasance kuna duban Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus. Ba mu da sara. Wobɛhwɛ ahwɛ, sɛ wonhwɛ so a, yi w'ani. Gaskiya na muna gode da kowa kuma da waɗanda ke aiki cikin wanga gida na Gaskiya TV. Muna fata sabon bakwai za mu zo da shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa abar tsoro, rayuwa abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, abar jajanta, Shagala da